Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a Taskata Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A daidai lokacin da mai bai shugaban Najeriya shawara akan sha'anin tsaro yake matsa lamba cewa a gudanar da cikakken bincike akan badakalar da ake zargin an yi a ɓangaren samar da makamai a ƙarƙashin jagorancin tsofaffin hafsoshin tsaro na Najeriya da yanzu aka baiwa mukamai na ambasadoji, hukumar EFCC ta Najeriya ta mai da hankali ita kuma akan bincikar ofishin na mai ba shugaban ƙasar shawara akan sha'anin tsaro a zargin da ake wani jami'ansa cewa ya mallaki dukiyoyi da haramtattu ne. Shi me ake ciki dangane da fafutukar da hafsoshin tsaro na Najeriya sababbi suke yi akan samar da tsaro a Najeriya, ganin irin nasarorin da yanzu da suka fara samu a yankunan Neja da Kaduna da ma Maiduguri, inda suka yi wa 'yan ta'adda kwanton ɓauna kuma aka samu damar murƙushe da damansu, har ma 'yan ƙasa sun fara jinjinawa? Gwamnatin Najeriya ta ƙara ba da wata kwangila wadda ta ɗorewa waɗansu al'ummar Najeriya hankali dangane da gyaran matatan man nan ta Port Harcourt, inda za a kashe naira miliyan 570,000, a daidai lokacin da ake ta tunanin cewa sayar da hannuwan jarin waɗannan matatun ya kamata a yi. Wannan kuma shi ma yana kasancewa ne a daidai lokacin da ake ta ƙara kuɗaɗe na gyaran matatun nan, kuma kuɗaɗen da ake ambatowa suna da riƙe hankali. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya a yau, har da ma waɗansu kuɗaɗe na miliyan 300,000 da miliyan 700 da gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanya cewa za a sau kayan ɗakin binciken na'urorin kiwon lafiya ga hukumar NCDC, wadda aka biyo alhakin yaƙi da cututtukan da al'umma ke fama da su a Najeriya. Mun gadi mu tsunduma shirin, inda za mu fara duba abin da ya biyo bayan bayanin da kwanan nan ya kawo cece kuce a kan fagen sayan makamai da kayan makamai da ma bukatun sojojin Najeriya a yaƙi da ta'addanci da 'yan ƙungiyar Boko Haram da Najeriya yanzu take fama da su. Tun da Janar Monguno ya yi wa'annan bayanan inda yake kira ga bincike cewa akwai buƙata a yi wa 'yan ƙasa bayani, ana ganin kamar matsayi ne na shugaba Muhammadu Buhari da shi ne ya ba da kuɗaɗen nan, kuma yake sha'awar a gudanar da bincike a tabbatar cewa koke-koke 'yan Najeriya shin ana shi akan turba ko kuwa gutsiri tsoma ne kawai. To amma maimakon a mai da hankali akan wannan binciken, sai muka ga kuma hukumar EFCC ta shigo tana gudanar da wani binciken a ofishin shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara a sha'anin tsaro, ko da yake ba shi ake bincika ba, ana bincika wani jami'insa. Wani fahimta ka yi ma wannan wato rigingimu ko kace na ce da al'umma suke kallo a ɓangaren gwamnati?
To Faruku, ya kamata mu fara leƙawa wannan ofis na shi Janar Monguno, mai wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Shekara 2016 wannan ofis nashi shi Mongunun shi ya fara ba da shawara a yi bincike akan harkokin tsaro, kuma aka fara wannan bincike, kuma binciken ya haifar da ɗa mai ido, domin Janar Monguno ne ya sa aka yi binciken kuɗaɗen makamai a Najeriya, wanda mutanen da ba ka zaton a samu hannunsu da cikin wannan badakala ta makamai sai aka same su dumu-dumu wato ciki. Hafsunan hafsoshin Najeriya babu ɗaya da ba a bincika aka same shi dumu-dumu da hannu A cikin harkokin badakala kuɗaɗen makamai ba. Shi kan shi mai ba shugaban ƙasa shawara, wato da su wanda shi ya gabaci wannan Mongunun, shi ma sai ga shi an same shi da zarge-zarge da yawa wanda har ya kai aka garkame shi wato gidan kaso. Haka kuma 'yan siyasa da dama waɗanda har yanzu ana na ana shari'ar su a kan wannan badakala da shi Monguno mai ba shugaban ƙasa shawara ya bankaɗo ta harka makamai. To ana nan ana wannan, Faruku, sai ga shi waɗannan hafsunan hafsoshi da suka sauka kwanan nan sun sauka. Kuma Monguno, kowa ya san tabbas a zaman shi na mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, ko da bai ga kuɗi ba, ya sani idan an saki kuɗi ga sha'anin tsaro. To kuma ya fito wurare da dama. Inda ya fara wannan magana shine jihar Katsina, a daidai lokacin da aka sace mutanen nan, 'yan makarantar nan na Kankara. Ya faɗa cewa ba a taɓa gwamnatin da ta saki kuɗi ga tsaro kamar gwamnatin Buhari ba. To idan 'yan Najeriya suna kururuwa akan yawan kuɗaɗen da aka bankaɗo a can baya ga jami'an tsaro, to yanzu an ce wannan ma wasan yara ne bisa ga kuɗaɗen da shugaba Buhari ya saka ma sha'anin tsaro. To kuma sai gashi sha'anin tsaron nan ana ganin kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. An saki kuɗi, amma sojoji ba su daina kukan rashin kayan aiki ba, sojoji ba su daina kukan cewa ana riƙe musu haƙoƙinsu ba, da sauransu da sauransu. Kuma sha'anin tsaron shi ma gashi bai ja baya ba. To an yi wannan magana, 'yan Najeriya sun saka kunne su ji, to tun da Monguno ya sa aka binciko wancan, yanzu me zai yi? To sai kwanakin nan bayan hafsunan sun sauka, sai gashi ya fara magana, ya yi hira a BBC cewa ya kamata fa a sa bincike saboda an saki kuɗi, amma sababbin da suka hau yanzu na hafsoshin tsaro sun ce ba su ga kayayyakin tsaron da aka ce an saya ba, saboda haka ya kamata a yi bincike. Kaga dai ga ɗan Najeriya, talakan Najeriya, wannan magana daidai take, ya kamata a yi bincike tunda can baya an yi kuma an samu nasara. To amma ga wanda ake sa ran, waɗanda ake sa ran da su aka ci wannan kuɗin, kaga su kam tabbas za a ce Monguno ya taɓa tsuliyar dodo, domin wancan bincike da aka yi an samu 'yan siyasa da jami'an gwamnati dumu-dumu. To yanzu ko yanzu ba mamaki idan aka ce a yi bincike, dole a samu jami'an gwamnati, kuma mafi yawa waɗanda suka fi kusa da shugaban ƙasa, dole a same su da hannu dumu-dumu cikin wannan. To shi yasa mutane ke ganin da wuya da wuya ba a yi ma wato Monguno bita da kulli akan wannan binciken ba. Kwaɗam sai ga wani bincike, madadin a binciki kuɗaɗen makamai, madadin a binciki waɗanda ake zargin cewa su ne suka ci kuɗin in ma an ci su, wato hafsunan Najeriya na tsaro, waɗanda kuma kowa ya sani ba shugaba Buhari ne ya naɗa su wato jakadun wasu ƙasashe da saukarsu ba. Dole akwai hannun waɗansu manyan mutane a cikin gwamnatin Najeriya waɗanda suke da ƙarfi a wannan gwamnatin. To an naɗa su, wannan ya zo ya magana, ya yi ta makalewa shugaba wannan Monguno ya yi ta makalewa cewa lallai a yi bincike, kuma lallai ana sa ran in an yi bincike dole a samu hannuwan waɗansu manyan mutane. Sai ga bita da ƙulli kwatsam, sai ga hukumar EFCC ta shiga ofishin Monguno tana binciken wato mukarrabansa da ke cikin ofis ɗin. Wato shi ba a bincike shi ba, domin aikin hankali, Faruku, bai yarda mutum ya yi kiran a yi binciken badakalar da shi yake da hannu a ciki ba. Saboda haka ne masu sharhi suke ganin idan da Monguno yana da hannu a badakalar makaman nan, tabbas ba zai yi kiran a yi bincike har cikin BBC ba. Saboda haka in bincike ake na tsakani da Allah, to kamata ya a shiga binciken harakokin makamai gaba ɗai. Kuɗaɗen da Monguno yake cewa an sakai na neman makamai, ya kamata a shiga binciken waɗannan kuɗaɗen, ba wai a dawo bayan hage ana bin ma'aikatan ofis ɗin shi ana bincike. Wannan ya nuna cewa lalabansa ne ake yi, tunda ya magana da ba a son ji, to tabbas shi ma ana zaton sai ya ɗanɗana kuɗarsa, kuma shi ne waɗannan mutanen 'yan kabal ke ƙoƙarin yi a halin yanzu. Kuma amma idan ka tsaya ka kalli kiraye-kirayen da Monguno kai, ai ya taimaki shugaban ƙasa Buhari, domin shugaban ƙasa Buhari ya naɗa shi mai ba da shawara. To ya shawara ce ya basuwa cewa a yi bincike.
To kuma ya ina wannan shawarar ta cuci 'yan ƙasa, ina wannan shawarar ta cuta ma gwamnati? Ya taimaka ma gwamnati, ya taimaka ma Najeriya, amma fa sai da ƙyar da ƙyar in za a bar shi ya sha akan wannan shawarar da ya basu, wadda ba za ta yi ma mutane ba, ta yi ma waɗannan masu more ma wannan kuɗaɗen tsaro, wato ba za ta yi musu daɗi ba.
Muhammad A. Usman, in kai la'akari da jawaban da Mungadi ya yi, za ga kamar maganar binciken nan ai kamata EFCC ta shiga ta haɗa ƙarfi da ƙarfe da shi Janar Monguno domin a mai da hankali a binciki badakalan makamanin, domin shi ne kima da darajar shugaba Muhammadu Buhari. Shin waɗanda ke ƙoƙari su hana a yi wannan binciken, ko su yi kafar angulu, ko su zagaya ta ba, suna so su kawar da hankalin Monguno daga gudanar da wannan binciken, shin sun taimaki shugaba Buhari ko sun taimaki gwamnatin Buhari wurin ƙoƙarin hana a ceto kima da darajar Buhari idon al'ummar ƙasa, waɗanda suke sa ido su ga shi me zai yi da kuɗaɗen da ya ba da, kuma ake gan cewa kuɗin nan ba su shiga inda ya ce a sa su ba?
Wato Umar, yawanci duk abin da kake tsoro a rayuwa, wata hikimar Allah, wato in ya tashi wata ran sai ya faru da mutum ta hanyar da kake zato ko ta hanyar da baka zato. A duniya ba abin da shugaba Muhammadu Buhari yake tsananin kiyayewa irin sunansa. Kar ka mance, dan kada irin waɗannan abubuwan su faru, shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki wata 6 bai ayyana ministocinsa ba, sai da ya gama wato tantancewa da iya tunaninsa da hankalinsa, ya ɗauko mutanen nan yake ganin kamar yadda yake kallon kansa, ya ba su amana. Shi a kan wannan amanar da ya taho a kanta, misali a kanta falsafar mulkinsa take. Shi sa ga ko canje-canjen nan bai yarda da shi ba. Misali da aka zo aka ɗora su, Umaru, gabaki ɗaya tafiyar da ake sai kas gidan ya rabu biyu. Bambanci ne wannan, wato suka ɗauki layinsu na son zuciyarsu, wa'annan su kuma suka masu gaskiyar kusan su suke biyan, wato su suke shan wahalar da ake sha ɗin a gwamnatin ta wato fafutuka a tabbatar da gaskiyar. Su waɗanda suka ɗauki ɓangaren gaskiya ɗin su suke shan ta. Wannan haka gwamnatin Buhari ta rabu, kuma kowa ya san haka. Amma shi Buhari a kowane abu zai yi daidai gwargwado, an yi shaida yana da gaskiyar niyya kan yadda ake. Kuma abin da ka zo ka gaya mishi, in yadda da kai ɗin nan, ya yarda cewa da ya riƙe amanar ƙasa, kowa ya je ya riƙe amanar ƙasa akan haka. To dalilin da yasa abubuwa ba za su tafi daidai ba a cikin wannan lokaci, Umaru, shine dama haka aka taho. Sannan kuma kiran da aka yi ta yi na cewa a dinga yin canje-canje, a dinga yin canje-canje, rashin canje-canjen nan da aka yi tun aka taho akan haka duk shine ya gadar da irin waɗannan abubuwa. Yanzu ai kaga canje-canjen da aka yi a EFCC, canjin da aka samu, aka samu sabon shugaba, sai ya ɗauki wani irin salo. Sannan kuma kar ka mance cewa tun kafin wannan shugaba Muhammadu Buhari yake cewa illar ka ɗauko mutumin da baka sani ba, sai wasu mutane daga gefe su dinga juya shi. Ya daɗe yana nata wannan. Ko da ya je Katsina wajen yin rijistar wato jam'iyyarsa ta APC a wannan sake rijista da aka yi, sai da ya fito ya ce akwai wasu mutane da tije a ƙasar nan da suka hana gwamnatinsa, wato suka hana gwamnatinsa ruwa gudu. To a cikin irin wannan tsoron da yake da shi, wani abun mamaki kusan shi ne yake faruwa a yanzu. Duk wanda ya fito ya ce za a yi gaskiya a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, daga ciki ne yanzu makiyan suke, sai a fito a yi kutungwila ko a yi kafa angulu ko kuma a yi wani abu da sauransu. Saboda haka yanzu maganar da ake, lokaci kaɗan ya rage gwamnati na bata fi shekara 3 ba, sai shugaba Muhammadu Buhari da kansa ya shafa fuskarsa shuni, ya taso, ya an yi abin nan da ake kira tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro ki fyaɗe babba. Amma zancen azira ido ana tafiya irin wannan ba ta taso ba. Kuma a cikin gwamnatin akwai mutane masu matuƙar gaskiya, masu kishin ƙasa, masu so a kai ƙasan nan gaci.
Malam Nasiru, wato tun da aka yi wannan maganar binciken, kamar kawunan waɗanda ke kusa da shugaba Buhari ya rarrabu, domin masu son a yi gaskiya suna wani ɓangare, waɗanda ba sa so suna wani ɓangare. Abun juyayi da tashin hankali shine yanzu masu hana a yi binciken ko wanda ke kyamatar a yi binciken su ne suka taso wato tsarin hana bincike a gaba. Ana hannun da kafofin watsa labarai, ana yada labaru na ƙarya da na gaskiya a hartsuna su domin a samu biyan buƙatar nuna cewar Monguno kamar yana da wata azazza, wata munakisa, ba wai da gaske shike ƙoƙarin a kawo wato tsaro a cikin Najeriya ba. Kana ganin wane mataki shugaba Buhari ya kamata ya ɗauka dangane da wannan lalura da ke gaba? Domin wasu da dama suna cewar ai duk abun da aka yi inda na bincike ne, abu ne da zai taimaki shugaba Buhari da gwamnatinsa domin ta ƙara Nisantar da kanta daga barnar da waɗansu 'yan adawa ko 'yan da ke kusa da shi masu neman su kare gwamnatin suke neman su cima.
Wato Umaru, wannan abin ana barin jaki ne ana dukan taiki. Tunda maganar da take kan tebur wadda ta jawo aka canja hafsoshin nan ita ce maganar hafsoshin nan ba su yi aikinsu yadda ya kamata ba. Yaƙin nan da ake yi ba a cin galaba a kansa. Saboda haka me ya faru? Kaga an ba da kuɗaɗe kamar yadda Mongunon ya faɗa, ba a taɓa ba da kuɗaɗe irin waɗannan ba. To ina kuɗaɗen suka shiga? Wannan ita ce magana kawai. Maganar an shiga nan ko an fita can duk ba ita ba ce. Babban abin da shugaba Buhari zai, kamar yadda ya da ya shigo ya binciki waccan gwamnati ta baya, sa da EFCC da Monguno suka binciko aka gano irin abubuwan badakala da aka yi, to ya kamata a wannan karan ma shugaba Buhari ya yi ƙoƙari ya haɗa da EFCC da Monguno da ma wasu waɗanda aka tabbatar da tsakakurai ne masu tsantseni, a haɗa su a yi binciken nan tun gwamnatin nan na da ranta kamun ta mutu. In ba a yi haka ba kuwa, to kaga shugaba Buhari gaskiya tarihin Najeriya ba zai mance da shi ba. Wato tilas shugaba Buhari ya kula da wannan 'yan kamasho da 'yan baranda da suka kewaye shi a fadar shugaban ƙasa. Wannan abun ya nuna cewa akwai wata jiƙaƙƙiya, akwai wani abu da yake faruwa, ko bai kamata a ce shugaba Buhari ya yi gum yadda ya saba yi ba. A'a, wannan abu babban abu ne da ya kamata a zo a bincika shi. Na farko, a duk wanda ake cewa akwai wani abu kashi a gindinsa, to a bincike shi. Amma babban binciken da za a fara, kar mu kauce daga maganar da ya kamata a yi. Maganar da ya kamata a yi shine wannan kuɗaɗe da aka saki na yaƙi da ba a yi wani yaƙi da su ba, ina suka shiga, wa ya ɗauke su? To wannan ya kamata a yi, a fito da su, mutanen Najeriya su ga me ya faru. Tunda an yi haka a makwabtanmu, an yi haka a wurare da yawa inda aka sami irin wannan. Ban san me yasa shugaba Buhari zai tsaya har yanzu, har ya bari a ta cece kuce a kawo inda aka kawo yanzu ba. A yi wannan binciken. Me ya hana shi yin binciken? Ai yana cire mutanen nan kamata a ce ya kafa musu bincike, amma yana cire su sai kuma ya tura su su zama ambasada.
To amma Malam Nasiru, wasu na ganin cewa ko da ana binciken makaman ko za a binciken makamai, akwai muhimmanci a yi wannan, musamman ba wai dola Amurka miliyan 1,000 ɗin nan da aka ba su ba wanda gwamnoni suke korafi a kai cewa ya aka da wayannan kuɗaɗe. Akwai lokuta daban-daban da shugaba Buhari ya ba su kuɗaɗe na kawo makamai da kula da sojoji da ke yaƙi da dai sauran abubuwan da suke buƙata. Kaga wannan ba a ma magana yawan waɗannan kuɗaɗe kamar yadda shi Monguno, wanda shi ke da kamar akwatin bayanan kuɗaɗen da aka kashe, yake bayyanawa. To wannan shi zai hana shi ma a bincike shi idan wasu suna ganin cewa shi ma ya yi ba daidai ba?
A'a, ai idan akwai wani abu da ya da ba daidai ba, ko da yake an san cikin shekaru 6 nan da suka wuce babu wani abu da ya gitta na kuɗi irin wannan a gaban ofishinsa. Abubuwan su ya su suka ta yi, kuma wannan ne ya sa a wani lokaci baya, lokacin da tsohon babban ma'aikacin gidan shugaban ƙasa yake a raye, ya rubuta wasiƙa ga shugaban ƙasa cewa aikinsa ma, hatta aikinsa an ƙwace. To kaga kuwa duk mutumin da zai wannan, an san cewa babu wani abu da aka yi da shi kan irin waɗannan abubuwa da aka riƙa saki. Don haka ya kamata a yi wannan binciken, kuma ya fito yana ta faɗa haka ba abu ne da wanda yake ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro a duniya yake fitowa yana irin wannan ba. Ba za ka ga bai shugaban ƙasa shawara a duniya yana fitowa yana wannan ba. To tun da ya furzar, ka san abin yana da muhimmanci kuma bai kamata kawai a lulluɓe shi ba.
Mun gaji, kana ganin ga yadda matsin lambar nan yake akan Janar Monguno a yanzu, anya za a zo a yi binciken nan na wannan badakalar da makaman da ya yi magana a kai, kuma a kawo yanzu sojojin ma da gwamnoni da yawa da suke da masaniya akan wannan abubuwa sun goyi bayan sa cewa lallai suna son a gano me aka yi da waɗannan kuɗaɗen da bayan da gwamnatin tarayya ta ba da, har da wanda aka ɗebo daga asusu na bai na gwamnatin tarayya da na jihohi aka ɗiba aka sa a fagen samun makamai ba tare da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba.
Wato Faruku, an daɗe ana irin wannan a bar maciji, wato a bisawu.
Kuma tun da aka yi interview nan, wato hirar da aka yi da BBC da Monguno, tun lokacin muka fara magana cewa ya taka lafatsuliyar dodo, ya sa kafa ya taka gamman kumurci, domin idan za a ci kuɗi na makamai waɗanda ake zaton masu ɗimbin yawa ne, sun fi na kowane ɓangare na gwamnatin Najeriya inda ake kashe kuɗi. Wallahi mutane kaɗan irin hafsunan hafsoshi ba za su iya cin su kaɗai ba, dole sai da hannun wasu ƙusoshi na gwamnati. To idan kuwa Monguno ya fito shi kaɗai ya nuna cewa a yi binciken wannan kuɗin, kai ka san za su taru su yi haɗin gwiwa idan ba 'yan ƙasa sun tashi tsaye sun nuna buƙata a yi binciken kamar yadda Monguno yake so ba. Idan dai aka bar waɗannan mutanen wato na gwamnati, tabbas sai sun murƙushe shi Monguno, ya koma ba zancen bincike ya kai ba, yanzu zancen a bar shi ya shaida yake. Shi kuma ne aka ɗauko. Ni abin da nake jin tsoro, wato kusoshi na bincike na gwamnati, musamman EFCC, wadda muke 'yan ƙasa suna jin daɗin sabon shugabancin da sabon jinin da aka sa mata, kuma ana ganin wannan yaro zakakuri zai fito ya yi aikin da ya dace ba sani ba sabo. To abin da muke jin tsoro, kada wato ya fara saƙa da mugun zare, madadin a fuskanci bincike na ƙwarai. A yi binciken kuɗaɗen makamai mana. Me yasa ake, in akwai hannun Monguno cikin sata kuɗaɗen makamai, in aka yi bincike gaba ɗai na kuɗaɗen makamai, dole a samu hannun Monguno ciki. To amma tsoron da waɗancan mutane ke yi, kada a je binciken kuɗaɗen makamai ya zama ta waɗanda ba a son a taɓa ya zama su ne za a taɓa. Ko ba a yi musu komai ba, 'yan Najeriya za su gane su waye ɓarayi. Sa'an nan za a fito da rakiyar wancan bincike da aka yi na farko, domin waɗansu na kotu da zargin cin kuɗaɗen makamai, amma ga waɗanda suka kai su kotu kuma sun buge yanzu da cinye waɗannan kuɗaɗe na makamai, kuma kullum sai rayuwar ɗan Najeriya ta salwanta akan cinye kuɗaɗen makaman nan da ake zargin an yi. To abin da muke tsoro, kada a yi amfani da wannan yaro na EFCC, Rashid Bawa na EFCC, a zo a dinka kuma ya a mai da shi karan farauta na waɗansu mutane da ake kira 'yan kabal, domin su ne 'yan Najeriya ke ganin cewa su ne iyayen gidan waɗancan hafsunan hafsoshin da suka yi ritaya. To idan ko sun ci wannan kuɗin, tabbas ba zai yiwu, don duk wanda ya san daɗin wato inuwa gemu ai baran makogwaro ne. Saboda haka duk wanda ya san yadda ake cin kuɗaɗen makamai, baran waɗannan mutanen ne, don ko can asali da aka yi na farko ai an samu waɗanda ke gab da gwamnati da su aka ci kuɗin. To abin da muke gudu, a zo a bar abin da yake na gaskiya na bincike, a dawo ga kama-kama da tara-tara ga waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Saboda haka in dai shugaba Buhari da gaske ake yi wannan gwamnatin, shawarar nan da Monguno ya bai a binciki kuɗaɗen makamai, ina suka shiga, ina makaman, in babu makamai ina kuɗaɗen, in babu kuɗaɗen waye ci su. To ta wannan bincike ne kawai 'yan Najeriya za su gamsu. Amma duk wani cewa an kama wani ofisa ko kuma ana zargin wani ofisa a ofishin Monguno ya sai gida, to in ya sai gida ba a bincike ina ya samu kuɗin ba. Kamata yi tun da kuɗaɗen makamai nan ne kawai harkar tsaro za a iya cin kuɗi. To me yasa ba za a bincika a ji ina shi ya samu kuɗin ya sayi gidan ba, ko kuma a gano shin gidan ma tukun ya isa ya sayi gida, shi wanda ake bincike ofishin Monguno? Kuma in suna laɓaɓan Monguno ne don su ga yana da hannu ciki, ai madadin su hito ga jaridu, don har yanzu jaridun ƙwarai ba su fara buga wannan ba, ana amfani da jaridun social media ne. To madadin a ɗora wannan zagaye-zagayen, me yasa ba za a yi bincike wato a gano cewa shi Mongunun da gaskiya yana da hannu ciki? In yana da hannu ciki, ba mu ce ka a hukunta Monguno ba, ba mu ce in Monguno bai da gaskiya ka a hukunta shi ba, amma abin da mu 'yan jarida da kuma talakawan Najeriya muka fi shawar mu gani shine a yi bincike na kwakwat ga harkokin makamai, saboda rayukan 'yan Najeriya da ke salwanta. Duk wanda yake da hannu ga cin kuɗaɗen makamai wanda ya jawo hasarar rayukan Najeriya, a kamo shi, ba a tsaya ana wani laɓaɓen wanda ya ce a yi bincike ba.
Mami Ai Usman, ofishin Monguno na shekara 6 tun da aka naɗa shi, babu laifi idan aka ce a sa ido a bincike shin akwai wasu kuɗaɗe daga ofishin da suka salwanta. Akwai wani lokaci da shugaba Buhari ya ba da kuɗi ga wannan ofishi, amma aka ga kuɗin nan sun salwanta da har za a zargi wasu jami'ansa sun yi sama da faɗi ko a madadinsa ko kuma kai tsaye sun yi wannan. Domin dan bayanin da muke gani ga irin wannan yanar gizo da ta fara buga wannan labarin, Ana cewa maganar waɗannan gidajen ma kafin Monguno ya zama mataimakin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ma ake da waɗannan gidajen, ba wai kuɗin gwamnati ko ofishinsa ko na makamai da aka ce ne aka ɗiba aka so ba. In ba inda haka ne, da watakila EFCC za ta yi to ƙarar tun wancan lokacin ta faɗi cewa a ofishinsa ma an samu kuɗaɗen da suka ɓata, kamar da shi yake cewa yanzu a binciki kuɗaɗen makamai ko?
Idan ka kalli yadda al'amuran suke tafiya, wato kusan ka ce son zuciya ce ƙarara. Da farko, a matsayinka na ɗan jarida, ka san tarihin yadda ofishin nan ya faru tun da Monguno ya shigo shi. Misali, idan ka ɗauki wannan kes na General Jafaru misali, a tarihin kowace ƙasa akwai mutanen da iyayensu 'yan kasuwa ne, wasu iyayensu wato 'yan takarda ne, wanda in kana magana ya mallaki wata dukiya ce, idan aka ɗauko maka kuɗin wani fili da aka siya a lokacin, yanzu bai kai kuɗin tabaran wuyan idan ka ba. To abin da ya kamata mu tsaya, duk abin da za a yi a tsaya a yi adalci. Kuma ka duba duk kamar yadda Mungadi yake faɗa, irin wayannan rahotanni da suke fitowa misali na wato shafukan yada zumunta ko kuma a kan intanet, misali jaridun intanet, za ka ga wato rahotanni ne da ba su da tushe. Misali, ka ɗauki batun siyo makamai da tafiyar shugaba Muhammadu Buhari da ya yi zuwa wato haɗaɗɗiyar Daular Laraba farkon hawansa, inda ya taɓo batun kamun masu miyagun laifi. Kowa ya san kuɗaɗen da aka sata, musamman daga lokacin Jonathan zuwa lokacin da ya karɓi ƙasar. Da can London ake tafiya da ƙasashen yamma a je a kashe su. To daga baya America da ƙasashen yamma suka sanya tsauraran matakai. Haɗaɗɗen Daular Laraba ita ce ta zama dandali na duk wasu cibiyoyin kasuwanci na duniya, wanda in ka kula daga cikin 'yan Najeriya akwai wanda suke da gidaje, akwai wanda suke da kadarori da ciki, wanda yawancin aka tafka laifin ana samu a can. Da shugaba Muhammadu Buhari ya ga haka, bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana zuwa abin da ya fara zuwa yi kenan. Ya ce gashi ana zargin wasu daga cikin barayin ƙasar nan suna kawo kuɗin su a nan. Ya shiga yarjejeniyar wato ainihin tsaro da wannan. A daidai wannan lokaci ne aka gabatar da, wanda ɗabi'a ce, kalca ce ta mulki, ka gabatar da wato jami'an ka na tsaro ga gwamnatin da kake jin kana neman taimako na kasuwanci ko tsaro ko siyasa ko tattalin arziki a wannan. To a wannan maganar da ake, wannan kamfani da ake magana ba kamfani ba ne irin kamfanin da ake sai da kayan koli. Kamfani ne da ya zama ya fi shekara kusan 70 yana harkar nan ta makamai, kuma su suna da dillanci na irin makamai da abin da ya shafi tsaro. Saboda me? Na ɗaya, akwai Isra'ila, ana kare maslaharta a wannan yankin, wanda su kuma ba sa ɗasa da Iran, wanda wannan ya sa aka ba su dama da ta wuce hankali. Ko a shekarun 1990 da 70 an ba wa Sha Pahlavi, sarkin Iran, ƙarfin da Faransa ma ba ta da shi lokacin a duniya, ya fi ta ƙarfin soja. Saboda me? Saboda kare maslahar Isra'ila. To su suna da wannan karbuwar. To zancen ka ce wai mai ba shugaban ƙasa na Najeriya shawara ya zauna ya tattauna akan batun tsaro, kuma batun tsaro ba batun ƙasar da tafi ƙarfi ko rashin ƙarfi ba ne. Abin da ake nema a batun tsaro shine a samu sakamakon da ake buƙata, a daina zub da jini, a kare mutuncin mutane da dukiyarsu.
Mal Nasiru, wannan makamai da Muhammad A. Usman shi ke magana, wanda daga wasu kafofin sun fara wallafa cewa kwangila ce mai bai shugaban ƙasa shawara ya kawo kamfani a yi da sunan cewa gwamnati da gwamnati ne. Ai shugaba Buhari ne aka ce ya haɗa wannan yarjejeniya a yi tsakanin daular Larabawa da Najeriya domin makaman da Najeriya take nema ta same su ingantattu kuma masu rangwame, saboda a tallafa ma Najeriya gunin wannan yaƙin. Maimakon a dubi wannan magana da take, sai na ga yanzu kamar an juye shi, ana cewa ai kamfanin kwangila ne, ba kamfani na gwamnatin daular Larabawa da shugaba Buhari ya ce a yi tsari na gwamnati da gwamnati ba.
Eh to ai kaga Daular Laraba na ɗaya daga cikin wuraren da shi shugaba Buhari ya fara ziyarta saboda dalilan da malamai suka bayar. To tun da ya ziyarta kuma ka san tilas a haɗa irin wannan dangantaka, musamman tun da abubuwan da ake so, abubuwan da ya sa a gaba a lokacin shine harkar tsaro ɗin nan. Kuma duk inda ya je, ya je Jordan, ya je Amurka, ya je daular Larabawar, to duk inda ya je wannan magana ake yi. Amma ka san a lokacin akwai mutane da suka dabaibaye shi, waɗanda su ne suka je suka harbo wannan abin, suka juya masa fasali, tunda abubuwa na nan a gaban shugaba Buhari da yawa waɗanda wasu ba ma iya tuna su kuma, amma bai kamata a ce ya mance wannan abin da ya faru ba, tunda abu ne da zai kawo sauƙi, kuma su suna da hanyoyin samo makaman nan kamar yadda MI ya faɗa, tunda dangantakarsu da sauran wasu ƙasashe da suka ci gaba. To Wannan na cikin irin makirce-makircen da ake yi, tunda a lokacin ai ba a yi wannan magana ba, don me sai yanzu za a jawo maganar da aka wajen shekara 6 kuma yanzu ta zama kamar wata sabuwar magana ce? Wannan 'yan jaridu na masu yanar gizo su ta fallasa irin wannan magana wadda babu ita ma, saboda wasu mutane a cikin gidan waɗanda ake zargin su ne ba sa so a yi wannan binciken sun fito da labaran da ba su da tasiri ko labaran da suka tsufa waɗanda aka daina yayi ma, wanda ba ma labari ba ne shi kansa, kawai sharri ne aka shirya tun a lokacin kuma abin bai yi ba ma.
E, wato abin da za a iya tunawa a lokacin, Malam Nasiru Zaharaddin, shine tun lokacin da Buhari ya ce a yi tsarin kwangiloli na gwamnati da gwamnati, ba za a ba 'yan kasuwa ba, kar a ba 'yan kasuwa. A lokacin Monguno shi ma ya shiga gaba ya dage cewa lallai za a aiwatar da wannan umarni na shugaban kasa. To ba a taɓa yin haka ba tun lokacin da shugaban kasa ya ba da wannan umarni, 'yan kwangila ake amfani da su. Kuma tahiyar da aka yi daular Larabawa da shi Monguno da shugaba Buhari, a nan ne aka shiga wannan yarjejeniya cewa daular Larabawa ta taimakawa Najeriya da waɗannan makaman. To wannan domin gwamnati ce za ta yi wannan aikin, kuma waɗanda ke tuku-tuku a yanzu cewa kada a yi binciken makaman ne, su ne ko a lokacin ba sa so a yi kwangila da gwamnati da gwamnati, sun yi so a ba 'yan kasuwa. Shine ake ganin ya sanya aka ɗauko wannan magana yanzu ana cewa ai kamfanin ɗan kasuwa ne Monguno ya so ya kawo, saɓanin umarnin da Buhari ya ba da cewa a yi gwamnati da gwamnati.
Gaskiya ne, saboda idan ka duba ba ma tafi da nisa ba, kwanan baya EFCC ta rubuta sunan wani ɗan Nijar, Abubakar Hima, cewa ana neman sa, ya an ba shi kwangilan makamai na Najeriya bai kawo ba. To ina wannan magana ta fito? Kaga ai an ce an daina ba wa mutane kwangila, kuma wannan mutumin yana da alaka da waɗannan 'yan kamasho da 'yan baranda na fadar shugaban ƙasa. Saboda haka irin wannan abin ne ba sa so a ce an daina ba 'yan kwangila. Kuma shi tunda abin da yake so kenan kar a ba 'yan kwangila, a ba gwamnati da zuwa gwamnati, to kaga tilas ba za su ji daɗin wannan kiraye-kiraye da yake yi ba ƙaƙƙautawa ba.
Mun gadi wannan kamfanin da kafin watsa labarai na yanar gizo suka gabatar suna cewa kamfanin ɗan kasuwa ne, kamfani ne na gwamnatin daular Larabawa, wanda da shi ne wannan kamfanin ita kanta daular Larabawan take shigo da makamai daga ƙasashen duniya daban-daban. Me kake ganin kowane mataki ya kamata yanzu gwamnati ta ɗauka domin ta zuba mu wannan wutar ruwa, domin a tabbatar da cewa kanzon kurege ne ake yadawa, domin a dai hana wancan binciken da Monguno ya fara cewa akwai muhimmanci a yi shi akan makaman da aka ba da zamanin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da irin dimbin kuɗaɗen da suka shiga hannun jami'an tsaro?
Wato abin da ya fi damun 'yan Najeriya, Faruku, kasancewar talakan Najeriya ya yarda da Buhari. Ya zaɓi Buhari karo na farko, an zaɓi Buhari karo na biyu. An zaɓi Buhari a kan yarda da shi da aka yi cewa gwamnatinsa za ta yi gaskiya, za ta yi adalci. An zaɓi Buhari da tunanin cewa ba zai taɓa yarda a cikin gwamnatinsa a samu waɗansu mutane masu aikata ba daidai ba, domin shi da kanshi a wurin kamfen ya faɗa cewa shi ba zai taci kuɗin mutane ba. Abinda ya ce matalakawa kenan, ba zan saci kuɗin ku ba, ba kuma zan bari wani ya saci kuɗin ku ba. Duk kowane ne ya taɓa sisin kwaban 'yan Najeriya, to tabbas zai zo sai ya yi bayani. To abinda muka sa rai, shugaba Buhari ya cika wannan alkawali da ya matalakawa. Monguno ya sa a yi bincike na farko, an gano abin da an ka gano, an kwata kuɗaɗe masu yawa. Yanzu ya dawo ya ga abin da ya gani, saboda haka ya ce a yi wannan binciken shi ma. Me yasa ba za a tsaya a yi bincike ba, sai ana ta kame-kame a ciki? Saboda haka wancan ɗan Nijar wanda aka ce an bashi kwangila ta kawo makamai ya gudu, kowa ya sani yana da wahala idan da gwamnatin Najeriya na son a kawo mutumin Nijar wanda ya yi rashin gaskiya, 'yan awoyi ne kaɗan za a kawo shi cikin Najeriya. Saboda haka inda waɗanda ake zargi ba manya ba ne a cikin wannan gwamnatin, da yanzu sun sa an dawo da shi Najeriya, kuma da yanzu an kamo shi duk inda shi an hukunta shi. Amma abin da aka tsoro a kamo shi bayan an yi kashe mu raba da shi, kuma shi kan shi da ya san ba a yi kashe mu raba ba, ba zai yarda Ya kwashi kuɗin Najeriya da sunan kwangilan makamai ya gudu ba. To sai mu koma ga wannan kamfanin da ake magana. Faruku, duk ba ma maganar kamfani ake ba. Gwamnati da gwamnati da aka ce a yi, ita gwamnatin Buhari ai ta san kamfanin da yake na gwamnati, ya ta kuma san kamfanin da yake na wasu mutane. Tunda akwai hukumomi da aka ajiye na musamman waɗanda aikin su kenan su tantance, su gano cewa kamfani yana da mutunci da ya kuma dace a yarda da shi kamar a bashi kwangila. Abin da ake magana yanzu shine kamfanin nan idan Monguno yana da hannu ciki, an aikata ba daidai ba, a kamo shi, a hukunta shi, so that 'yan Najeriya su ga cewa tsuntsun da ya kira ruwa sun ci shi. Idan kuma Monguno bai da hannu wajen badakala, to binciken da ya ce a yi, a tsaya a yi wannan binciken, a daina kame-kame.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana a ciki, hada irin nasarorin da sojoji na Najeriya suka fara samu a yaƙi da ta'addanci. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, mu leƙa kamfanin mai na ƙasa wato NNPC. Na ga waɗansu kwangiloli da majalisar ƙasa ta zartarwa ta amince a yi gyare-gyaren wasu matatun mai. Kamar na Fatakwal, an amince a kashe dola Amurka miliyan 1,500. In ka kwatanta shi a naira, za a ce naira miliyan 570,000 kenan gurin gyaran wannan matatar. In ka hada duka kujungun, wato tiriliyan 1 da miliyan 500,000 su aka kashe a baya wurin gyara matatun na Najeriya. In ka dubi ayyukan da matatun nan suke yi da kuma irin badakale da ake zargin ana tafkawa a ciki na yin wandaƙa da biyan ma'aikata ko da ba a tato ko ba a wani aiki, wannan bai nuna cewa kamar Najeriya ba ta sa ido akan ɓata kudadenta a waɗansu sabgogin da bai kamata a ce tana yi ba, tun da kamfanonin nan na mai ko matatun man ana ma tunanin cewa a sayar da su saboda ɓata kuɗin Najeriya ake yi gurin gudanar da su?
To, Umaru, wannan matatan mai ta Port Harcourt an gina ta a 1965, kuma a lokacin da aka gina ta tana tace lita 10,000 da ake kira barrel per stream day a rana. To, daga baya 1989, shekaru 32 kenan da suka wuce yau, sai aka zo aka gina babba wadda take iya tace lita 210,000 a rana. To, da aka gina ta, ita wannan ita ce wadda ake magana yanzu a kanta, kuma an zirara kuɗi wato da ba za su lissafu ba ma wajen abin da suke kira turn around maintenance.
Wato gyara na lokaci zuwa lokaci.
gyara na Lokaci zuwa lokaci. Idan ka dubi irin kuɗaɗen da aka zuba, za a iya yin matatun mai kamar guda uku ko huɗu masu wanda suka ninka ma capacity ɗinta, wanda zai iya wato tace rabin miliyan na lita na mai.
Gangan mai.
To, me yake faruwa ne? Wato Umar, abin da yake faruwa shine ba za su bari a gyara waɗannan matatun man ba. Abin da yasa ba za su bari a gyara waɗannan matatun man ba, yanzu ka san shigo da man ake, kuma kamfanonin waɗannan manyan mutane su ne suke shigo da man.
Idan yanzu aka ce an gyara ita wannan matata ta Port Harcourt, kashi 60 cikin 100 na man da ake shigo da shi za ta iya ɗauke nauyinsa. To kaga su masu shigo da man nan, wato abin ya cuce su kenan, ba za su samu abin da suke so ba. Wannan shine Ummul aba'isin kaji ana ta zira kuɗi ana ta share su, kuma waɗannan mutanen dai da ake zira kuɗin su suke kwashe shi, kuma su je su siyo mai su zo su sa mutane a siyar musu a haka. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi isa zai wahala a ce an iya gyara waɗannan matatun man. Kaga Dangote ya zo ya matatan mai, ai matatan man da ya yi ya kashe dala biliyan 15, amma saboda zamanancinsa da tashin da naira ta yi da sauransu, shi sa kuɗin ya kai haka. Kuma a ciki ma hadda wajen dala biliyan 2 da miliyan 500 wanda za a yi harkar takin zamani, da kuma dala 2,000 da miliyan 500 wadda ita kuma za a yi irin abubuwa da ake sassarrafawa na harkar abubuwan da aka kwakwalo daga cikin man kansa.
Iskar gas.
To kaga za a iya da sa kai aka yi a ce a giggina waɗannan matatun ma, ko da ƙanana ƙanana ne, a rage yawan man da ake shigo da shi daga waje, to da ya isa.
Muhammad Usman, akwai alamar cewa lallai sai gwamnati ta ƙara duba wannan lalura, domin irin zarge-zargen da ake yi na tura kuɗaɗe wurin gyara matatun mai, kuma su zo a wawure kuɗaɗen nan ba a gyara matatun nan ba. Wannan abun damuwa ne, domin ana ci gaba da shigowa da mai daga ƙasashen duniya. Shin akwai wani tsari da za a yi a hana 'yan kasuwa yin badakalar shigowa da mai, gwamnati ta ɗauki hanyar da za ta riƙa shigo da man daga ƙasashen waje da kanta, domin a hana 'yan kasuwa ci gaba da yi wa tsarin nan na zagon ƙasa, har da ma jami'an gwamnati da waɗansu 'yan galihu masu 'yan cin moriyar mulki waɗanda ba sa so a gyara matatun mai domin su ci gaba da samun kasuwancin da suke yi a ɓangaren shigowa da mai a Najeriya?
To Umar, zai yi wuya, domin dalilin shine kafin shigowar shugaba Muhammadu Buhari da shekaru aru-aru, kusan tun sanda ya ayyana yaƙin neman zabensa, abu yana daga cikin abin da ya sa a gaba na cewa wato hakkuka ya yi akan cewa wato matatun man Najeriya ɗin nan sun riɓe, sun lalace, kuma idan gwamnatinsa ta zo za a ɗauki mataki. To abin da kowa ya ɗauka shine idan gwamnatin nan ta shigo, wannan ɓangare na tace man fetur yana daga cikin wani ɓangare da shugaba Muhammadu Buhari zai ayyana dokar ta ɓaci a kansa. Kuma maganganun da ya ta faɗa a kan Duran Kamfe a wancan lokaci, an ɗauka tabbas su ne za su zama kan gaba. To amma ina aka shiga, ina aka fita? Sai gashi yanzu yau an shiga kusan shekara ta shida a shugabancin wato gwamnati shugaban Muhammadu Buhari. Bayan kafa gwamnati, kusan babu wato abin da ake kira strategy ko hikima na yadda za a daƙile abin. Sannan kuma kar ka manta cewa tun kafin ya shigo mutanen nan sun riga sun yi ƙarfi shekaru aru aru kafin wani lokacin nan sun riga sun kafu, kamfanin su ne suke dakon bakin man kafin ma a je a narka shi, su suke da wato alaka da manya-manyan ƙasashen duniya, in an tace shi a shigo shi, gidajen man ma kusan nasu ne. Saboda haka yanzu batun da ake yi shine in ka duba lokacin da ya rage wa gwamnatin, zai wahala, Umar, a ce an samu wani wato kyakkyawan garan bawul wanda za a ce 'yan ƙasa sun more shi.
Mun gadi wato ga dukkan alamu hada-hadar kasuwanci na mai na shiga da fitar shi a Najeriya da tatuwa a dawo da shi shi ne gaba-gaba a jerin abin da watakila zai hana matatun mai su yi tasiri a Najeriya, domin 'yan kasuwan nan kusan waɗansu su ana zargin jami'an gwamnati ne ko masu wakilci jami'an gwamnati waɗanda suna da uwa a gindin murhu, sai abin da suka ga dama suke a cikin Najeriya kuma ba tare da an hana su ba. Ashe babu alamar matatun mai na Najeriya za su taɓa aiki muddin waɗannan tsari na 'yan kasuwa shina tasiri kenan ko?
Lokacin da shugaba Buhari ya ayyana cewa shine ministan man fetur na ƙasa, abin da 'yan ƙasa suka zata shine zai shiga wannan ma'aikata ta man fetur ya wargaza ta, wato ya kori duk wasu tsofaffin kuraye waɗanda ake ganin su ne Ummul haba'isin da ke hana ruwa gudu ga sha'anin samar da man fetur a Najeriya. Bancin Najeriya, babu ƙasa ta duniya da za ka je ka samu ana irin wannan badakala. Ƙasa ana samar da man fetur kuma a ce tana sayo shi ƙasashen waje, ina aka taɓa irin wannan? Shi ne kawai abin da ya rage ma Najeriya na arzikin ƙasa wanda ya kamata wato ƙasar Najeriya ta fitar waje domin ta samu wato kuɗaɗen canji na ƙasashen waje, kuɗaɗen musanya. To amma ya koma ita ke sayowa.
Shi yasa wato naira ta yi mugu mugun faɗuwa, saboda Najeriya ba ta da abin da 'yan ƙasashen waje ke zuwa suna saya suna fita da shi, balle su kawo dalar su, balle naira ita ma ta yi daraja. Cikin shekara 5 gwamnatin shugaba Buhari ta kashe wato kimanin tiriliyon 2 na naira a kan gyare-gyare irin waɗannan na harkokin man fetur. Kuma har yanzu waɗannan tiriliyon 2 da aka kashe ba su sa Najeriya ta fara fitar da man fetur ƙasashen waje ba. Har da kashe waɗannan kuɗin, har yanzu dai ana nan da gidan jiya, sai gwamnati ta koma ƙasashen waje ta sayo man fetur. Saboda me? Saboda tsahin kuraye waɗanda ke hana ruwa gudu, waɗanda ke aiwatar da wannan zamban, suke ɓata na ƙasa. Waɗansu ma ko sun yi ritaya, 'ya'yansu za su kawo su ɗora wurin. Saboda haka abin da aka zata, shugaba Buhari ya wargaza su, ya kama na kamawa, a kore na kora, a tsabtace wannan ma'aikata ta man fetur. Amma kullun gara jiya da yau ga sha'anin man fetur, saboda kowa yana yin komi ba komi.
Malam Nasiru, idan na tuna, tsohon gwamna na Babban Bankin Najeriya, mai martaba Lamido Sanusi Lamido, ya yi maganar akan kuɗaɗen da suke salwanta a kamfanin NNPC na ƙasa, ba a sa su asusun gwamnati ba, amma an ba su ana wandaƙa da su, wanda lokacin aka yi maica ana ta cece kuce gasu. Sannu a hankali hanyoyin da ake wannan badakalar suna na 'yan Najeriya suna gani suna bayyana ko?
Gaskiya ne. Kuma yanzu ni abin da na ɗauka shugaba Buhari zai yi wanda zai zama daban da wanda sauran gwamnatocin suka shi ne, ga dai wannan kuɗi biliyan 1 da miliyan 500 na dala. To ya kamata dukkan waɗanda za su yi wannan aikin a fito da su, managing director ne na NNPC da executive directors ɗinsa da waye, a ba su abin da ake so su yi da wannan kuɗin. A ce musu to daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci, ko da yake sun yi irin wannan cewa cikin wata 12, cikin wata 24, to ya kamata a sa ido a kan wannan, a tabbatar da cewa duk abin da aka ce za a yi an yi shi. Kuma babban nakasin wannan shine wasu daga cikin abubuwan da za a yi sai bayan gwamnatin nan ta tafi a cikin jadawalin da aka tsara na wannan gyare-gyaren. To kamata a ce dukkan gyare-gyaren da za a yi, koya za a yi, a yi su a gama su kafin ƙarshen wannan gwamnatin ya zo. To idan aka yi haka shine shugaba Buhari zai dire da mutuncinsa, amma yanzu zai tafi ya bar baya da ƙura.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya a wannan ranar. A madadin Malam Nasu Zaharuddin da Muhammad Ishaq Usman da kuma Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a gan mu. A YouTube kuma idan aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu irinsa da yawa da muka gabatar a baya. A yanzu ko masu kallo, sai a ci gaba da kasancewa da mu a shirin safe na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata, inda za mu dire sauran batutuwa na tsaro da kuma maganar kuɗaɗen da aka ba wa hukumar NNDC domin samar da kayan aiki na gudanar da bincike-bincike a wannan hukumar. Sai mun sadu a shiri na safin in Allah kai mu, huta lafiya.